Sannan muka yi magana akan rabuwar aure, cewa shi ma yana gurɓata tarbiyya.
Na'am.
Idan an rabu, shi ya auro wata, ita ta auri wani, to waɗannan yara a ina za su zauna? Idan sun tafi wajen babarsu sai a ce ga agola nan.
Subhanallah.
In sun taho wajen babansu sai a ce ga 'ya'yan kishiya nan. To na su ji daɗi?
Babu.
Idan ka auro wata mata, shi yasa nake faɗa cewa duk littattafan da suka yi bayani akan wa zai riƙe yaro, ba wanda ya kawo kishiya. Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya, Zahiriya.
Eh.
So in aka samu kishiya ka ba ta ɗan kishiyarta ta riƙe maka shi ta masa tarbiyya, to wannan waliya ce.
Inna lillahi. Allahu akbar.
Don ba littafin da ya kawo ta cikin waɗanda za su riƙe yaro.
Eh, eh, eh.
Wanda za su riƙe yaro duka bayanin da aka yi za ka ga mata ne, babarsa, kakarsa, ka gani ƙanwa ko ya ta babarsa.
Eh. Na'am.
Haka dai sai matan sun ƙare sai a ce kuma a dawo ɓangaren mata.
Na ƙurace sai a dawo nan. Na'am, na'am.
Duk dai mata ne tunda aiki ne na tarbiyya, amma babu wata mazhaba da ko da wasa ta ce matarka ta riƙe maka ɗanka.
Ƙwarai da gaske. Mm.
So waɗannan abin da mata suke yi gwaninta ne, bajinta ce, kuma sannan waɗanda suka yi daidai a ciki ya kamata miji ya yaba musu, sannan za su samu lada a wajen Allah.
Mm. Malam, kira za a mata irin wannan tunda abin ya zama ruwan dare, misali a ce wai mace ba ta iya riƙe 'ya'yan mijinta ba misali saboda ba 'ya'yanta ba da sauransu. Malam, kira za a musu su dinga jin cewa wannan 'ya'yansu ne, su dinga jin cewa su ma fa yanda wancan ko aurenta ne ya mutu ko mutuwa ta yi, su ma za su iya mutuwa.
Shi ne dama abin da nake faɗa cewa in ka samu matar da za ta riƙe maka 'ya'ya to ta yi kirki, kuma ya kamata ka gode mata.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan ita kuma in ta yi wa waɗannan yaran tarbiyya to za ta samu lada mai yawa.
Mm. Allah.
Akwai wanda ma yanzu take gaya min cewa waɗanda suke riƙe ta take jin daɗin kamar ita ta haife su, su ne 'ya'yan abokiyar zamanta da ta rasu aka ba ta ta riƙe.
Mm. Eh.
Su kuma da Allah ya musu arziki sai suka mayar da ita kamar ita ce babarsu ta haife su.
Mm. Allah sarki, Allah sarki.
To kaga wannan ana samun irin waɗannan.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.